To wannan ana so a sha shi ne tsawon wata guda. In ana shan wannan tsawon wata guda, to in Allah ya yarda namiji zai samu ƙarfi, zai samu kuzari, zai samu daɗewa yayin mu'amalar aure tare da iyalin shi. A wannan bidiyon kuma za mu ba da haɗi mai ƙarfi ne na maza wanda za su yi amfani da shi, musamman maza da suke fama da matsalolin raunin gaba. Abin da ya sa ku ga muna kawo irin waɗannan, idan mun kawo irin wannan bidiyoyin, mutane da dama suna mana magana, suna cewa eh, lallai suna jin daɗin wannan abubuwan da ake kawowa, lallai ana taimakawa, ya kamata idan an samu lokaci a riƙa kawo, a ci gaba da kawo irin waɗannan fa'idoji yanda maza za su na samun iya biya wa matansu buƙata akai-akai. To a wannan karan ma shi yasa muka ce to za mu yi amfani da wannan dama domin mu kawo magunguna, musamman namiji da yake fama da matsalan saurin inzali, ma'ana rashin ƙarfin gaba ko kuma saurin kawowa. Wani ma ba ma iya saurin kawowa ba ne, akwai rashin ƙarfin gaba, wani kuma gaban nashi ne ma ya zama ƙarami sakamakon larurori daban-daban da suke faruwa a jiki. Domin matsalolin infection, matsalolin dattin mara suna iya kawo wannan matsalolin. Sannan idan mutum yana yawan shaye-shaye, to shi ma yana iya zama bai da ƙarfi kwata-kwata, sannan kuma ba ma wadatacciyar sha'awa, sannan kuma koya zai ma'amalanci mace, to nan da nan mintuna kaɗan za ku ga ya samu gamsuwa, ita kuma ba lallai ta gamsu ba. Sai matsaloli, sai abu na uku kuma akwai depression, matsaloli na rayuwa, ma'ana damuwa ta wa mutum yawa, bai da wani kwanciyar hankali ko kuma nutsuwar jiki da zuciya, nutsuwar jiki ta zahiri da ta batsini babu shi. To za ku ga in dai mutum yana da irin wannan, to za ku ga yana fama da matsalolin maza kala daban-daban. To a wannan karan za mu yi magana akan wasu hanyoyi da mutum zai iya amfani da su domin samun waraka irin waɗannan matsalolin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wasu
Ok, gaskiya mun yi amfani da maganin, gaskiya mun ga yana da kyau sosai sosai wallahi. Insha Allah da goma sai yanzu, insha Allah zuwa nan da kwana 2 in Allah da za in Allah da ya gajiya lokaci ya kasuwa kuma. Ok, gaskiya mun yi amfani da maganin, gaskiya mun ga yana da kyau sosai sosai wallahi. Insha Allah da goma sai yanzu, insha Allah zuwa nan da kwana 2 in Allah da za ku sake jin in Allah da ya.
Abubuwa ne za mu kawo su guda huɗu zuwa guda biyar wanda namiji zai nema, wanda wannan haɗi ne, wanda haɗi ne za ka yi shi, kuma in kai wannan haɗin za ka iya riƙe shi a matsayin sirrinka, ka riƙa amfani da shi akai akai, ka riƙa amfani da shi kullum kullum domin samun waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Abubuwan da ake nema shine akwai wani abu da ake cewa yansun, yansun wanda ake cewa anise da turanci. Za a nemi yansun, 'ya'ya ne su ma ƙanana. Aka nemi yansun, sai a nemi habbati sauda wadda ake cewa black seed kenan da turanci, sai a nemi zoɓo. Aka nemi zoɓo, sai a nemi za'afaran wanda ake cewa saffron da turanci. To kun ga abubuwa: za'afaran, zoɓo, habbati sauda, yansun, sai citta. Waɗannan abubuwan guda biyar su ne za a haɗa su guri guda, a haɗa su guri guda, a daka su su gari. Ma'ana za a samu za'afaran, za a samu zoɓo, za a samu habbati sauda, za a samu yansun, za a samu citta. Waɗannan abubuwan za a iya awon su a haɗa su ya zama daidai daidai. Ma'ana yawan za'afaran shine yawan zoɓon da za a sa, ko fari ko ja zoɓon kenan. Sannan shine yawan habbati sauda da za a zuba, ko 'ya'yanta ko gari. Sannan shine yawan yansun ɗin da za a zuba, ko 'ya'yan shi ko gari. Shine yawan cittar da za a zuba, yawwa, ko busasshiyarta ko kuma garinta. Sai a haɗa su a daka su gari. In aka daka su gari, to wannan ana so a sha shi ne tsawon wata guda. In ana shan wannan tsawon wata guda, to in Allah ya yarda namiji zai samu ƙarfi, zai samu kuzari, zai samu daɗewa yayin mu'amalar aure tare da iyalin shi. Ana shan ƙaramin cokali ne a shayi ba madara. Za a iya sha da safe, a sha da yamma, a sha da safe, a sha da yamma. Kun ga idan sau biyu mutum zai sha, zai iya sha na tsawon sati 2 ma ya wadatar. Idan kuma sau ɗaya mutum zai sha, to akwai buƙatar ya sha na tsawon wata guda, wanda wannan Allah da inda ya sha, to zai rabu da matsalar ne gaba ɗaya cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kun ga wannan haɗi ne mai ƙarfi wanda namiji zai iya amfani da shi, musamman wanda yake da dama ko kuma yake kusa da irin waɗannan kayayyakin da muka faɗa, kamar wanda suke ƙasashe, za ku iya nema waɗannan abubuwan, ba za su yi wahala ba. Sai ku haɗa, sai ku riƙa amfani da shi a rayuwar yau da kullum domin samun biya wa iyalai buƙata yadda ya kamata. Idan kuma mutum yana buƙatar haɗaɗɗe, to ga namban mu na akan screen, yana iya kiran mu, mu kuma insha Allah za mu haɗa masa maganin, za mu aika masa ya amfani da shi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba.